Watakan jiya hare-haren da ƙasar Iran ta kai cikin ƙasar Isra'ila, ta yi amfani da wani hatsabibin missile wanda ake da ke CG missile. Wannan CG missile ɗin da yadda kuke ganin sa, wannan ne karo na farko da ƙasar Iran ta yi amfani da wannan missile ɗin tun da aka fara wannan yaƙin. Ba ta taɓa amfani da shi ba sai wannan karan na farko. Wannan missile ɗin ba za a taɓa iya bugo shi ba, ba wani abu da zai iya bugo shi. Wannan missile ɗin, yanda kuka san spirit haka yake. In dai aka harba shi, sai ya cimma target. Ba wani abu da za a yi amfani da shi a bugo shi ko a yi intercepting din shi. Dole dole sai ya cimma target. Kuma jiya Iran ta yi amfani da shi, ya cimma target. Kun ga result din yanda ya bambama kasan Isra'ila. Wannan missile din, duk wani technology da Isra'ila take tunani da shi, da duk wani abu da America take tunani da shi, da duk wani ainihin system da suke tunani tana da shi, wannan missile din ya fi ƙarfin wani abu ya tare shi. Kawai kuna zaune sai da ku ji ya dira kawai. Ba za ma ku ga wani alamun cewa wani missile na zuwa ba, balantana ku yi amfani da ku yi tane yadda kuka kare shi. Ba a ganin alamun zuwan shi, sai dai a gidan shi. Kuma ba wani abu da za ku iya tunanin cewa za ku bugo wannan missile din. Shine missile din da Iran ta fara amfani da shi yanzu kenan, wanda shine yau ne farko da Iran ta yi amfani da wannan missile din kenan a tarihin tun da aka fara wannan yaƙin kenan. Yau ta fara amfani da shi. Kuma yanzu za mu ga ya za su ƙara kasancewa. Kamar da Iran ta gaya musu fa, wannan yaƙin fa an riga an fara shi, kuma kulliyomin Allah sabon makamai su ne gani. Ba za ta ci gaba da maimaita masa da tsohon makamansu ba, a'a, makaman da ba su taba ganin irin shi a duniya ba da shi take musu amfani. Balantana su ce ma suna da irin wani abu da za su iya kakkaɓo shi ko su iya tare shi ko su iya kare kansu. To ba su ma san irin wannan makaman ba ma gaba ɗaya. Yau suka fara ganin irin sa idan ta fara musu amfani da shi. Wannan ne yasa Donald Trump dan dole fito ya ayyana cewa ba su taɓa tunani Iran ta da irin wannan missile da drone da za su iya kai, za su iya responding akan wannan yaƙin ba. Yace sun kashe manya-manyan lidojin ƙasar Iran, amma har yanzu Iran ƙara ƙarfi take, ba wani abu da ya mata na kaso. Wanda za su yi tunanin cewa da sun kashe manya-manyan lidojin ƙasar Iran, Iran da kanta ta fito ta yi saranda ko za su samu sauƙin da su iya shiga cikin ƙasar Iran su ƙwace ƙasan gaba ɗaya. Amma kuma kullum Allah Iran ƙara ƙarfi take ƙare, har yanzu ba wani kaso da ta samu duk da an kashe leader ɗinta. Wannan yake nuna cewa Iran ƙarfin su fa a cikin zuciyarsu yake, ba wai ƙarfin a cikin ƙasan yake ba, a'a, a cikin zuciyar 'yan ƙasan yake. An riga an sa musu wannan ƙarfin. So don haka dan wannan ya mutu ba zai sa wannan ya kare ba, sai ma dai wannan ya ƙara fushi, ya ƙara fitowa don ya facing ɗinku. In kun kashe wannan ma, na bayan sa ƙara fitowa su da ƙara fushi. Abin a cikin zuciyarsu yake, ba wai a cikin ƙasan yake ba. Kai, wata kan AI bala'i, AI ba, AI fitina ne, AI duniya ne. Wata kan bayan jita-jita da raɗe da ya dinga yawo cewa Benjamin Netanyahu baya raye, baya raye, baya raye, baya raye, suka fito da wani bidiyon AI da ya fito yana magana, aga yatsu guda huɗu ne ko aga yatsu guda shida. Aka dinga cewa wannan AI ne, wannan AI ne. Suka ƙara fito da wani bidiyo wanda aka nuna shi yana shan kofi a wani shagon kofi yana magana, wanda wasu wanda suka san AI sosai suka ce wannan bidiyon shi ma AI ne, wasu suka ce ƙarya ne. Wasu gidajen jaridu sun fito sun yi claiming cewa ainihin Benjamin Netanyahu ne fito wannan bidiyon, ba AI bane. Amma kaɗan daga cikin mutane sun gane AI ne. Wanda suke gane cewa AI ne, don saboda su clearing doubt ɗin mutane, su tabbatar musu da cewa wannan bidiyon AI ne, sai suka je suka ƙirƙiri irin wannan bidiyon, the same thing, exactly irin wannan bidiyon, amma na sabon supreme ɗin ƙasar Iran. Ku kalli bidiyo ɗin ku gani, ku kalli bidiyon ku gani, the same thing irin yadda Benjamin ta, kuma a the same shop, kuma a the same everything, the same thing, don su tabbatar da mutane cewa fa har yanzu ana nan ana neman Benjamin Netanyahu. Wannan ba Benjamin Netanyahu bane, wannan bidiyon shi ma AI ne. Da haka ana buƙatar Benjamin Netanyahu ya fito ya addressing din mutane a duniya, kowa ya tabbatar da wannan magana ake ciki, saboda cire mutane a cikin tantama da doubting da ake yi. Ya fito ya addressing din mutane idan har yana raye. In ko ba raye ne, mutane su san cewa baya raye. Amma har yanzu an ƙyale mutane a cikin duhu, babu wanda ya san halin da prime minister din ƙasar Isra'ila yake cika yanzu haka. Wannan dai bidiyon kun gansa, the same thing irin yin nashi aka kirkira don a tabbatar da mutane cewa fa har yanzu Benjamin Netanyahu, AI video ake fitowa ake nuna mutane a matsayin cewa Benjamin Netanyahu yana raye.